Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna tafsirin Ƙur'ani cikin sura ta uku, Suratu Ali Imrana. Jiya da ikon Allah mun tsaya kan daidai aya ta 89. Yau da ikon Allah za mu tashi daidai kan aya ta 90, kuma a darasi na 8 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1444 insha Allah, kuma muna cikin wuni na 8 a watan Ramadan ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake nusar da mu dare da rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da kuma zuriyarmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu cikakkiyar rayuwa akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu muna cikin halin cikakken imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi, abin da ya damu ƙasarmu Allah ta'ala ya magance mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ta'ala ya karɓi ibadun da muke a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, ya amsa mana addu'o'inmu a cikin wannan wata na Ramadan insha Allah. Yau za mu tashi akan darasi na 8 a watan Ramadan, hijira shekara ta 1444. Afuwan, tambayoyi ko? To bismillah, kawo. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ce, malam, ina cikin yin sallar isha kawai sai na tuna ban yi sallar la'asar ba, yaya ya kamata na yi kenan? Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum.
Ibn Qudama rahimahullah a cikin littafinsa na Al-Mughni, littafi na biyu, namba na 340, yana cewa malamai suna da manya-manya maganganu guda uku akan matsala din. Matsala ta farko shine fahimta na Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik, Allah ya gafarta musu ya ji kansu, suna da fahimtar sallanka take ta lalace wacce kake yi ta isha, sai ka batta, sai ka koma ka yi la'asar, sai ka dawo ka sake ta. Babban dalilin su na wannan shine suna da fahimtar cewa jera salloli wajibi ne a wuni ɗaya. Dole a zahar ta riga la'asar, dole la'asar ta riga magariba, dole magariba ta riga isha, dole isha ta riga asuba na wannan wunin. So tun da kwa jerantawa babu sauƙi a kai, dole sai ka koma kayi baya ka dawo ka yi na gaba. Ya kuma kawo magana na Imamu Shafi'i rahimahullah, shi kuma fahimtarsa sallar ka tana nan, sai ka kammala sallar isha da gaggawa, sai ka koma ka kawo la'asar. Iya da fahimtar jera sallah ba wajibi ba ne, tare da cewa an taɓa samun fiyayyen halitta a yaƙi da ya je gabanin wajabta yin sallah akan lokaci, salloli sun kubuce ya jeranta su. Sai ce jerantawan iya nufin cewa a ramawa ne kake da iko kai, amma da bambanci da wanda kuma sallar ta kubuce ya manta ta yana yin wata. Yadda wacce take farilla haka wannan take farilla. So kula ga wannan, ba dalilin da za a bar wacce ake a koma sai an yi waccan a ƙara dawowa a sake maimaita ta. Sahabi Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa da aka tambaye shi, shi cewa yayi abin da yake fahimta akai shine kana cikin tafarillan sai ka mai da ita nafila. Idan isha ne, kana raka'ar farko sai ka tuna, sai ka yi ta biyu, sai ka yi sallama a matsayin nafila, sai ka koma ka yi la'asar tukunna, sai ka dawo ka sake sallar isha. Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, namba na 12, mujalladi, a cikin matsala ta 220, fahimtarsa shine cewa babu dalilin sai an mai da ita nafila, babu dalilin sai an tsaye da ita an koma an yi waccar, a kammala ita wacce ake yi. Yadda isha take farilla haka la'asar take farilla. Yadda dukkaninsu biyar su ne suka yi forming sallah a matsayin arkanul Islam. Ya kuma ƙara kafa hujja da hadisin da ke cewa man nasiya anis sala aw nama, man nama anis sala aw nasiya falyusalli idza zakaraha. Wannan hadisi riwaya ne na Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 641. Fiyayyen halitta yake cewa wanda ya sallah akan sallah ko ya manta, idan ya tuna sai yayi. Kaga tuna wanda aka yi aka ce sai yayi, ai ba a ce ya yanke wannan ba, yin ta aka ce ya ƙoƙari yayi. So da aka sai ya kammala wanda yake ciki, ita ma farilla ce, yana kammala sai ya dora wannan akanta. Ala ayi halin, manyan fahimtu ne guda uku. Na farko, wanda da daman malamai suna ga shi ya fi zama saddu zari'a akan abin da Imamu Malik ya tafi, shine a bar wannan ayi waccar, a dawo ayi wannan. In kai duka biyu ka sauke farilla. Na biyu kuma suka ce a'a, da sharaɗi idan ita wannan ɗin lokacinta ba zai fita ba. In zai fita itan, sai ka kammala wacce kake yi gabanin ka koma ka yi waccan. Magana ta ƙarshe shine cewa in kai wannan ɗin bayan ka'idar ka koma kai waccar yayi. In ka da wannan nafila ka je kai waccar ka da ka sake sallar ka tayi insha Allah. Idan kuma ka yanke wannan ka je kai waccar ka da kai wannan, sallar ka tayi. Matsala ce fiqhiyya, sai ka duba wani dalili yafi ƙarfi. Amma babu kokonto Ibnu Usaymin rahimahullah ya rinja yadda kammala wacce kake ciki gabanin ka je ka koma kai waccar a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, mujalladi na 12, fatawa namba ta 220, yana ga haka za a yi. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Duk wanda aka yi akwai dalili akai. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da mu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, mutum ne yana da budurwa, sai yake yi mata kyauta daga lokaci zuwa lokaci. To malam, shin wannan kyautar da yake bayarwa ya dace da shari'a kuma ko kuma babu, bai dace ba, babu lada a ciki? Wassalam. So kana so in ce babu lada a ciki kenan kake mata kyauta, kuma yanzu sai ka je ka sa ta gaba da Isa. Eh? Sai ka je ka buɗe mun wata matsala ko mai girma kenan ko? A cikin sharha na Bulugul Maram na Subulus Salam na Imamu San'ani rahmatullahi alai, a littafi na biyu, Matsala shafi na 340 ya yi magana akan yi wa 'yan mata kyauta ko matan da ake neman su. Magana mafi inganci, halal ne, in ma kai kana iya samun lada. Daga cikin dalilai da malamai suka dogara da shi, hadithin da yake cewa tahadu tahabbu. Wannan hadithi iya cikin Al'adabul Mufrad na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadithi na 594, cewa ku riƙa yin kyaututtuka za ku so juna. Babu kokonto, a lokacin neman aure yin kyauta ga mace yana sa ta ƙara ƙaunarka, ko da ko ba manufar duniya ba ne. Na biyu kuma, in za a yi kyautan a irin wannan zamani, a kaucewa kyauta ta ƙarya wanda zai zama yaudara. Ka zo kana zuwa hira kana bata 100,000, ta zo gidanka ₦1,000 zama bala'i. Kai ka san baka nemi a zauna lafiya ba. Ana so ka riƙa yau mace kyauta a waje wanda ko Allah ya kaddara ta shigo za a iya ci gaba da wannan kyauta din. Wannan shine ka'ida. Ka mata kyautar da ko ta shigo, insha Allahu ta'ala ba zai gagare ka ba ci gaba da yin wannan kyauta din. Idan kuma kyautar mai kauri ne, in al'adan ku yana cewa kyauta iya cikin sadaki, Shaikul Islam rahmatullahi cikin Fatawal Kubura, mujalladi na 5, namba na mujalladi na 3, namba na 394, yana cewa idan yana cikin cewa sadaki ne a cikin al'adan ku, in ka bata, to lokacin da kuma ya zama auren bai ba, kana da ikon ka ce a dawo maka da shi, in dai a al'adan ku cewa wannan a cikin sadaki ne. Sai dai mu a kalca namu ba cika irga kyauta a matsayin sadaki ba. A magana mafi inganci, kyautatawa ne. Don kada ka je kawai don ka saya mata dan zanin sallah ₦50,000, ka dan bata kuɗin ɗinki 5,000, ka zo ka ce sai an dawo maka da shi. Akwai wasu al'amura karanta ne, musamman ma idan kaddara ce Allah ya kawo auren bai yiwu ba, ba wai tozarta ka aka yi ko cin amana aka yi ba. Mu zau masu yafiya, masu yadda da kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Barka da warhaka. To kai ma barka da warhaka. Ai na rama ko? Tambaya na ita ce, babu laifi idan an sa wa mutum sunan da bai yi masa bai canza, kamar sunan Hausawa irin su Tukur da Tanko da sauransu? Na gode. Tukur da Tanko duka sunan Hausawa ne? Tanko dai ina ga ba zan yi musu da kai ban kace sunan Hausawa ne. Ina kyauta da zaton Tanko shine wanda ya zo bayan mata, da aka haifi mata daga baya aka yi shi. In kace sunan Hausawa ne, wannan ba zan yi musu da kai ba. Amma Tukur babu kokonto sunan Fulani ne. Kuma asali fa Tukur su Muhammad Shukur ne, sai aka ce Muhammad Tukur, Shukur ne, wato Muhammad mai godiya. Shi ba Fulatani sai mai da Shukur din Tukur. So duk inda ka ji Tukur, Shukur ne asali, kuma asali suna ne na Muhammad. A magana akan canja suna, canja suna yana halatta. Idan muka duba Fatawal Islamiyya na Bin Baz rahmatullahi alai, a mujalladi na 4, namba na 404, yana cewa halal ne a canja suna na farko da bai da ma'ana ta falala ko ta fatan alkhairi. Sannan wajibi ne a canja suna da yake nuna bautan wani Allah. Halal ne a bar suna na yare kamar Turanci ko Larabci ko Hausa ko Fulatanci ko Yarbanci ko Kanuranci ko abin da ya kama da haka, idan ma'anarsa ba mai muni ba ne, halal ne a bari kuma halal ne a canja. Ya ce misali a sunan Turawa, da fahimtar Sheikh Bin Baz rahimahullah, ba sai an canja ba. Ya ce in yau mutum ya musulunta sunansa George, George, ya ce ba sai an canja ba, saboda ma'anan George a ka'ida kamar shine a ce manomi ko mai sana'ar ƙasa ko wanda yake magini, wanda dai sana'arsa na da alaƙa da ƙasa. Suna ne da yake asali ya samu tushe daga Greek. So da ka ga ma'anar ta sai ba ma'ana ce mai muni ba. In ka ce wani mai noma misali, wannan akwai wani laifi a ciki? Sai ya ce to kaga duk da yaren wani iri ne, don an bar sunan bisa ga yarensa ne aka bar shi da George, ba a yi laifi ba. Ya ce kamar Joseph, in an bari ba a yi laifi ba, don Joseph ai Yusuf ne. Ba zai yi ka ce mutumin da ke Amurka ko Ingila ya musulunta dole sai ya zama Yusuf ban yana Joseph. Wani suna yake so? Yana son Joseph, bar masa kayansa.
Ya ce da sunaye makamantan wannan babu laifi, ba sharaɗi ne sai an canja ba. Ba wai ka'ida ne kowane suna sai ya zama Balarabe ba, ba ka'ida ba ne. Amma kawai sunayen Larabcin an fi gani sun fi tushe ne da addini, kuma ma'anarsu ta fi fitowa fili, musamman sunayen da ke da alaka da addini ko da Allah Subhanahu wa ta'ala. In ka ce Muhammad, ai suna ne ma'anarsa a fili yake. In ka ce Abdullah, a fili yake. Abdurrahman a fili yake. Abdurrahim a fili yake. Abdulsalam a fili yake. Amatullah a fili yake. Amaturrahman a fili ne. Amaturrahim a fili ne. In ka ce sunanta Khadija, ka ce sunanta Fatima, Safiya, sunanta Aisha, sunanta Zainab, sunanta Juwairiya, duka waɗannan kasan fata kake su yi gado da masu sunayen da suka rigaye su. Shi yasa aka fi karkatuwa zuwa ga irin waɗannan sunaye, amma ba wai wajibi ba ne. Idan sunanka na al'ada ne kuma ma'anar ba mai muni ba ne, shari'a ba ta wajabta sai ka canja ba. Sunan da ke zama wajibi a canja shine kamar a ce Abdul Masih, kamar in ka ji sunaye a ce Christopher ko abin da ya kama da haka, wannan suna wajibi ne a canja shi, don yana nuna wani Holy Spirit ne na abin da ya saba wa aƙida ta addini. To kamar wannan suna Christopher ko abin da ya kama da haka, ba a kawar da kai, dole sai an canja shi. Amma suna na al'ada ana iya bari. Babban ni abin da kuma ya fi damuna a yanzu shine muna da sunayen Larabawan ko kuma sunayen da suke da asali a Musulunci, amma in mun zo faɗan su sai mu canja su. Yanzu ka duba sunaye masu daɗi a Hausance an ɓata su. Kaga a ce maka Harun, Bahaushe sai ce maka Haruna. Wai mu dole wasalin ƙarshe sai mun kira shi. Suna a ce maka Azubair, Bahaushe sai ce Zubairu. Suna Ja'far sai ce maka Jafaru. Ai kai ka san ba ɗaya ne wancan da wannan ba. Finaye masu daɗi, Juwairi ya ce sai mu ce maka wai Zuwaira, Zuwaira, haka zai gaya maka ita. So in suna bai da asali ana canja, kamar yadda fiyayyen halitta ya aure mace ya canja sunanta. An zo an ce mata waye wancan, aka ce Barra, ya ce a sunanta Juwairiya. So da haka matsala ta suna ya zama dai sunan iya da ma'ana. Kuma ina yawan yin nasiha, mu daina biye wa zaƙin suna mu saka, mu duba asalin tasirin suna, don suna iya da tasiri akan wanda aka sanya masa. In ka sa suna mai fatan alheri, to sau da dama ɗan da aka sa wa yana samun wannan alkhairi din. Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah ya ce ɗaya daga cikin yayansu an sa masa suna na kaushin hali. Fiyayyen halitta ya ce a canja, ba a canja ba. Ya ce dalilin wannan kaushin halin ɗaya daga cikin yayansu, duk zuriya su san da kowa ya kaushin hali, har wanda suka karatun addini. Don me? Don wancan tasirin sunan ɗaya daga cikin iyayen nasu ya bi su. Shi yasa in kana so ɗaye albarka, samar suna mai asali, mai taushi, wanda sunan insha Allahu ta'ala zai zama mai albarka. A shekarun baya an yi takacaniyan sunaye da ba su da asali, aka yi ta sa su a ƙasashen nan, sai bayan shekara 10 muka yi ta fama da canja sunayen. So in sunanka Tankwa ne, in ka ce kai Tankwan nan bai maka ba, sai ka canja shi, ka ce yanzu sunanka Abdullah ko Abdurrahman, ka yi laifi? Bai yi ba. In ka ce to Tankwa ne, ko kuma ka bashi a Tukur ne, ka yi laifi? Ba kai ba. Su wannan sunaye canja su halal ne, barin su halal ne. Idan wanda ka canjan ya fi asali da ma'ana ta fatan alkhairi, to canjin da ka ya zama halal ne, mustahabbi, kamar yadda Bin Baz rahmatullahi alaihi fara cikin Fatawal Islamiyya, mujalladi na 4, namba na 404. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi akan darasi na 8 insha Allah ta'ala a watan Ramadan, hijira shekara ta 1444. A ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. لن تنالوا البر حتى تنفقوا.
Allah shi gafar da bala. Kayi suhur kuwa?
وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Ni dai a lissafi na
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم وازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ya saka da alkhairi a ramma. Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, lalle ne wanda suka kafurta, ba'a da imanihim, bayan imaninsu, thumma masdadu kufran, sai suka yi tazarce mai tsawo a cikin kafirci din, lan tuqbal taubatuhum, ba za a karɓi tubansu ba, wa ula'ika humud dallun, waɗannan kuma su ne batattu. Ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga cikin bata. Kamar yadda na yi bayani a baya, a waɗannan ayoyi, musamman Suratu Ali Imrana, daga kan aya ta 86 zuwa ta 89 zuwa ta 90 har zuwa ta 91, suna magana ne akan halayen wanda suka kafurce wa Allah guda uku. Na farko shine mutanen da suka kafurce wa Allah ko mutumin da ya kafurce wa Allah, bayan shiriya ta zo masa sai ya karɓi shiriyar, sai ya tuba zuwa ga Allah, sai ya shigo cikin addini, ya yi riko da addini. Shine illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Su ne wanda suka tuba zuwa ga Allah kamar yadda yake a aya ta 89. Ko kuma musulmi ne yake cikin sabon Allah na aikata wani babban zunubi ko kaba'iri, sai Allah ya kawo masa shiriya sai ya tuba. To a nan da ya tuba ya shiga illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Wannan shine na farko. Na biyu shine mutumin da ya san akan bata yake, amma sai ya ki tuba, yana so yayi delay tactics, yayi delay da gangan, irin da barbaru na mutane, bari ya bari sai daga baya tukunne ya tuba. Akwai ƙasar da na san suke wannan tsarin. Su a ka'ida a ƙasar mutum baya zuwa aikin hajji yana matashi ko yana yaro ko yana shekara 30, 40 ko 50 ko 60. Ɗabi'a su yi juwali sai ka tsufa, ka yi ritaya ko ƙarfinka ya ƙare, sai a ɗan rarraka ka, a tattara ka, sai a kai ka kai aikin hajji, sai ka dawo ka yau waladatka ummuka. Wato komai ka yi ka more. Lokacin da rayuwar ta zo ƙarshe, to sai a tattare sai a kai ka. In ka dawo, kana dawowa, to sai a ce an gafarta maka. To daga nan ko babu wasa, salloli biyar akan lokaci, astaghfirullah babu wasa, karatun Qur'ani babu wasa. To shine ɗabi'ar tasu. Na je ƙasar wani lokaci, na samu wasu mutane sun kai 35, 40, 45 ne ta ƙoƙari su yi sallah, su ce no, lokacin bai yi ba, ai Allah yana gafara, a dan bari mu yanzu mu tattara zunuban, daga baya ina asusu yana saving, idan ya gama tarawa lokacin ritaya in ya sai tattara kudinsa, sai ya tattara ya je Makka ya yi haji, ya bauta wa Allah, sai ya dawo kamar ranar da babarsa ta haife shi. To daga nan kuma shine sallah babu kama hannun yaro. Allah a wajen tuba ba a masa dabara. Gaggawan tuba ba laifi ba ne in ka ce ya fi gaggawan yin sallah. Sallah tana iya baka minti 1, 2, 3 don ka yi alwala ka tashi ka yi ta, amma ita tuba take daga katina zunubin, sakan ɗin da ya biyo baya, ba mintin ba, ana so ka fara tanadin tuba tun daga kyautata niyyarka da ikhlasi da kuma yin nadama da na sani kenan, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Take ake so, saboda ita kanta sallar a wani halin in ba a tuba ba Allah baya karbanta. Akwai laifin da sai an tuba daga gare shi Allah yake karɓan sallah. Don haka kenan hatta ga sallar akwai halin da tuba zai zama sharaɗi gare ta, dan ba duk wanda ya sallah ne Allah yake karɓan sallarsa ba.
To da aka gaba na biyu su ne waɗanda innal ladina kafaru ba'da imanihim, su ne waɗanda suka kafurce wa Allah subhanahu wata'ala, sun masdadu kufuran, sun masdadu kufuran, sai suka ƙi tuba, suka ci gaba da zama a cikin kafurci har zuwa wani zango na rayuwa, shine kaman ajali ya kusa musu, sai suka tuba. To a nan aka ce lan tuqbala taubatuhum, wannan ba za a karɓi tubansu ba, kuma wa ula'ika humud dallun, waɗannan su ne batattu. Sai na ukun kuma ita ce aya da za mu yi a gaba, aya ta 91, su ne waɗanda suka kafurce wa Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun. Kaga a nan su sun mutu suna kafirci ne, ba su yi yunkurin tuba ba, shine na ukun. Amma biyun farko, na farko sun tuban an karɓa, na biyun an ki karɓa. Don me? Don ba su tuba akan lokaci ba. Na uku ba su tuba ba. To waɗannan fa su ne ayoyi jiya da muka tsaya a kansu, wanda Allah ta'ala yake mana magana ko da a cikin Suratun Nisa. Bismillah ar-rahman.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan ayoyi guda biyu, aya na 17 da 18 a Suratun Nisa. Aya ta 17 a cikin Suratun Nisa tana bayanin aya ta 86 da 7 da 8 da 9 a Ali Imrana ne. Aya ta 18 a cikin Suratun Nisa ɗin na maganan aya ta 90 daga kan walal ladina yamutuna wa hum kuffar, kuma na magana akan aya ta 91 a cikin Ali Imrana. To su ne aka maimaita. Kaga inna mattaubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Kaga abun sani kadai, innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin, wanda suka yi da jahilci, thumma yatubuna min qaribin, kaga ba su yi jinkiri ba, suna gane laifin sai suka tuba, shine min qaribin, shine illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Waɗannan Allah yana karɓan tubansu, kuma Allah mai ilimi ne, mai hukunci ne. Wannan aya da muke tafsirin ta, innal ladina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufran lan tuqbala taubatuhum wa ulaika humud dallun, ita kuma farkon aya ta 18, walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'ana. Sanda mutuwa ta zo sai ya ce na tuba, to a nan Allah ta'ala baya karɓan tuban nasu. To wannan shine asalin innal ladina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufran lan tuqbala taubatuhum wa ulaika humud dallun. Innal ladina, lalle ne waɗanda kafaru suka kafircewa Allah, ba'da imanihim, bayan imaninsu, thumma zdadu kufran, sai suka yi tazarci a cikin kafircin, suka ƙi tuba. Wane tuba? Wancan min qaribin din. Innama taubatu ala Allahi lilladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin. To su ba su yi min qaribin ba, sai ce thumma zdadu kufran. Kaga sharadin aya ta 17 a Nisa'i ba su cika ba, sai suka shiga cikin wannan. Suna shiga, sun shiga cikin walaysat taubatu lilladina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'ana. Allah ya ce wannan ba tuba ba ne. Saboda mai sun masdadu kufuran nan, sun fahimci gaskiyan amma sun yi jinkiri.
Saboda me? Saboda su yi wa Allah wayo. Sai ce lan tuqbala taubatuhum. Lan ɗin nan nafiyi ne, tuqbal fi'ili ne mudari'i mansub bi lan din, taubat kuma mabni lil majhul, taubatuhum shine na'ibul fa'il din, wa huwa mudafun, hum din mudafun ilai. Don haka tubar su Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Kaga wannan ke bayyana mana hatsarin jinkirin tuba. Shi yasa malam mai Akhdari, Allah ya masa rahama, shi gaba al-Akhdari yake cewa me? Wala yahillu lahu ay yu'akhkhira at-tauba, baya halatta gare shi ya jinkirta tuba. So wajibi ne mu gane haka, ita tuba zuwa ga Allah ba a jinkiri. Shi yasa ka'ida sahabbai sukan yi wa kansu hisabi, don muna cikin bala'in da mutum ma zai fada cikin halaka da shirka da kafirci in ba ya sa amma ba zai tuna ba, saboda muna wata rayuwa da tafakkuri a cikinta yayi karanci, tadabburi a cikinta yayi karanci, yi wa kai hisabi yayi karanci. Mukan shagaltu da zunuban wasu mu manta da namu. Duk ɗan adam sai ya hau kan shurin zunubinsa, maybe tudun zunubin ya kai dutsen Uhudu, amma sai da kallon zunubin wataƙila bai wuce girman drum ɗin ruwa ba. Amma alƙa'ida a musulunci, zunubai na ya dace ya dame ni, Gwani Abdullahi zunubin sai ya dace ya dame shi, kai zunubin ka ya dace ya dame ka, ita zunubin ta ya dace ya dame. Kullum priority ka, aulawiyya naka, damuwarka shine kai kanka tsakaninka da Allah, ba wani tsakaninsa da Allah ba. Don akan kai za a tambaye ka, ba za a tambaye ka akan wani ba. Ko iyalanka sai an fara tambayanka akan kanka gaban tambayanka akan su. Wajibi ne zama mun damu da mu gyara tsakaninmu da Allah. Gabanin mu shiga na ukun da Allah baya karɓan tubansu, babu laifi mu duba kuma Qur'ani. Wannan kaga innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufran. Kaga imani nawa suka yi? Imani ɗaya. Kafirci nawa? Ɗaya. Amma a kafircin an yi tazarce, imanin ba a yi tazarce ba. Ai innal ladhina kafaru ba'da imanihim, sun kafirce bayan imanin, kaga imanin bai dore ba. So an samu imani ɗaya amma bayansa kafirci ya zo. To a ka'idar musulunci, mutumin da ya shiga cikin musulunci sai kuma ya zo ya yi ridda, ƙiyayyarsa da fushin musulunci gare shi ya fi yawa a kan mutumin da daman tun farko bai shiga musuluncin ba. A ƙa'idar musulunci hatsarin wannan da fushin musulunci ya fi yawa. Kuma ƙur'ani yakan bayyana wanda ma bai shigo ba ana ƙoƙarin a shigo da shi, matsalarsa ta fi sauƙi, sannan ya fi kusanci da kai akan wanda ya shigo kuma ya fita. Saboda me? Shigo wanda ya fita dama ya zama ba don Allah ya shiga ba, don inda gaske ya shiga babu dalili ɗaya a musulunci ya sa wanda ya shiga don Allah ya fita a cikinsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Aya ta 7 a cikin suratul Mumtahina. Hikimar wannan, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayh ya ce wannan ayat ta karantar da cewa wanda bai shigo ba ya zauna a kafircin, matsalarsa ta fi karanci, sannan ya fi kusanci da kai akan wanda ya shigo ya fita. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufran. Don Allah ta'ala cewa asallahu, da sannu, ay yaj'ala bainakum, zai sanya tsakaninku, wa bainal ladhina adaitum, da waɗancan kafiran, ai ba su shigo ba, me zai sa? Sai ce mawadda, zai iya sa ƙauna nan gaba tsakaninku da su, maybe su akwai hope din za su zo masu shiga musulunci da kuma wallahu qadir wallahu ghafur rahim. Kuma ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Aya ta 8 tare ya ce fa inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid dini, har zuwa ƙarshe. So kaga kenan a ƙa'ida wanda ya bai shigo ba ya fi sauƙi. Na biyu, wanda ya shigo ya fita shi kuma ya fi sauƙi akan wanda ya shiga ya fita ya ƙara shigowa ya ƙara fita. Shi shigan biyu ya fita. Za ka yi ba mu koda misali ɗaya ƙur'ani a ma?
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا ثم ازدادوا كفرا لن ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Wannan yana cikin mu'ujizan Ƙur'ani. Shi da kansa ya ɗan sauka a hanya sai ya koma da gaggawa, saboda kwatance ne da ya zo wurin sai zai tafi wata hanya sai ya gane. To shi wanda ya haddace Ƙur'ani, ko da kuskure ya sa ya kuskure Ƙur'ani, yana yin gabanin a gyara masa, jikinsa yana gaya masa. Shi da kansa zai ji tsikar jikinsa ta taba ce a kai wurin nan akwai wani abu, kuma ko da hankalinsa na wani wuri. Wannan zai zama Suratun Nisa aya ta 137. Allah ta'ala ce innal ladhina amanu, suka yi imani, thumma kafaru, sai suka yi ridda, thumma amanu, sai suka sake imani. Imani nawa? Biyu. Thumma kafaru, suka yi ridda. Ridda nawa? Biyu. Thumma zdadu kufuran, sai suka yi tazarci a cikin kafirci. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bai kasance zai gafarta musu ba, sai ce wala liyahdiyahum sabila. Su bayan rashin wannan to zai wahala su dawo su bi hanya. Kaga kenan su kuma hatsarin su yafi na wanda ya shiga sau ɗaya fita. Shi yasa hukuncin su yafi tsanani. Lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Mafhum? Tayyib. So haka yake da muhimmanci. Ridda shine ka shiga musulunci ka fita, shi cewa ridda. Wanda ya shiga ya fita a wurin malaman fiqh shi ake cewa al-murtad. Wanda ya shiga sai ya fito shine wanda ya yi ridda. Ridda tana da hatsari. Kuma abin da zai baka tsoro shine fa mu abu ɗaya muke itibari da ridda a yanzu, shine mutum da kansa ya yi denouncing musulunci, ya ce ya fita ya koma kaza, shi kadai muka fi tunawa. Mun manta da cewa hanyoyin ridda suna da yawan gaske, kuma Iblis baya barin mu. Don Allah duba wani hadisi ɗaya na fiyayyen halitta sallallahu alaihi da ya ce badiru bil a'mal fitanan qaqita'in min al-layl al-muzlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yadhi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Wa ya rawaito hadisi din? Hadisin Imamu Muslim ne rahmatullahi alaihi, hadisi na 118. Annabi ya ce ku yi gaggawan yin ayyuka na alkhairi, fitintunu za su yawaita a bayan ƙasa, a kai matakin da mutum zai waye gari da safe yana mumini a imaninsa, mumini a aƙidarsa, mumini a mu'amalarsa, mumini a zamantakewansa na aure, mumini a dukkan harkokinsa na yau da kullum, mumini a kasuwancinsa. Manzon Allah ya ce gabanin yammacin ba a yi rashin sa'a ba sai fita a musulunci. Wani da yamman yana mumini a aƙida, mumini a ibada, mumini a mu'amala, mumini a aure, gabanin gari ya waye kuma ya fita a musulunci. Manzon Allah ya ce yadhi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, saboda yana fifita duniya akan addininsa. Ai kaga ba faɗa yayi ba, ya wayi garin ne, amma gabanin yammaci ya fita. Yana yamman da imani, gabanin gari ya waye ya fita. Saboda me? Saboda ya sai da addininsa akan kawar duniya. Don Allah duba a yanzu da mutanen idon mutane ya rufe akan duniya. Mutane nawa ke tunanin kaza halal ne, kaza haramun ne akan duniya ko matsayi? Mutane nawa ke zuwa wajen boka ko matsafi ko dan sihiri su sai da addininsu? Mutane nawa ake sa su iya yin luwaɗi akan neman duniya? Mutane nawa ake hana su sallah akan neman duniya? Mutane nawa ake sa su kashe rai akan neman duniya? Annabi ya ce yadhi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, yana sai da addininsa saboda kawai me? Saboda wata kawa ta duniya ita yake nema, ko ya zama daraja yake nema, ko kuɗi yake nema, ko mulki yake nema, ko ɗaukaka yake nema, ko jari yake nema, ko kwastomim yake nema, ko sarauta yake nema, ko aure yake nema, ko wani aiki yake nema. Dalilin dai wata matsala ta duniya sai ta sa addinin ya haƙura da shi, shi bai sani ba. Su da haka abin da hadisin ke gaya mana, ba wai ridda ita kadai shi ne kawai mutum ya ce ya fita a musulunci ba. A'a, akwai ayyuka da dama da sukan sa musulmi ya fita a cikin addinin bai sani ba. Amma ta yaya za a yi ka gane? Shine yi wa kanka hisabi yadda sahabbai suke yi, kamar yadda Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa, da ake fada: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzanu, fa innahu ahwanu alaikum fil hisabi gadan an tuhasibu anfusakum al-yawm. Yace ku yi wa kanku hisabi gabanin amuku, ku ɗora aikin ku a skeli tun a duniya gabanin ku je lahira ɗora muku a skeli.
Ya ce abin da zai sauwaƙa muku hisabi a lahira shine tun a duniya ku zama rayuwarku kuna yi wa kanku hisabi. A matsayin mumini musulmi, duk yadda ka shagala a duniya, kar ka yi awa 24 ba ka yi wa kanka hisabi ba. Wallahi azim, in ka ɗauki wannan tsari yadda Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda yake, za ka gane alaƙar ka Allah ta fi kyau. Magabatanmu na ƙwarai suka zo kwanciya, irin Imamu Shafi'i rahimahullah, duk kalmar da ya magaya ta a duniya yana tuna ta, ya tuna ina ya dace, ina ya kuskure. Duk abin da idonsa ya gani tun daga wayewan gari har dare zai tuna ina ne ya dace, ina ne bai dace ba. Dukkan abin da ya shiga aljihunsa ko ya fita, sai ya yi wa kansa hisabi: me ya shiga ta halal, me ya shiga ta haram in akwai shi, me ya fita ta halal, me ya fita ta sabanin haka. Sai su yi wa kansu hisabi, su tattara abin da suka yi a wuni, su tuba zuwa ga Allah gabanin gari ya waye, su yi alkawarin ba za su koma zuwa gare shi ba. To idan kana wannan, sai ga alakar ka da Allah tana kyau. Amma in kana rayuwa ta jaki, a kwanta a tashi, ba a taba tunani, sai ka je ranar lahira tukuna za a maka, a ranar za a maka hisabin farko. Kai a duniya baka taba ba, ai bala'i ya tabbata. Duk mutumin da ya saba tafiya, musamman irin hajji da umra da ake tsaraba, in ka sayar da ake auna jaka, musamman awun da ba za a daga maka kafa ba, ka sayar da gaban ka yake ɗarɗar. In ka cika jakanka ka je awu, baka auna a ɗakin ka ba, in ka je kana tsoron baka san me zai faru ba. Amma in ka auna a ɗaki, an ka skeli ka auna, an ce 40 kg ne, sai ka samu naka 38, sai ka ce alhamdulillah. To ko da wancan skelin ya dan saba, za ka ga bambancin ba yawa. Amma in ka ɗauki jakar ba a auna ba, sanda ka je wajen awu, to gaban ka bugawa yake. To yau fa mun nufi lahira ne, ba wanda ke damuwa auna aikin sai kake zato. Duk wannan rayuwar da kai a duniya, shekara 30, 40, 50, 60, 70, 80, baka taba auna ba, sai ka je gaba ga Allah ka tsaya, a ɗauko skelin da babu ƙarya a kansa, a ranar za a maka awon farko. Aikin da kai shekara 50, 60 kana yi, ai kai ka san akwai bala'i. Shi yasa ka'ida mu riga auna ayyukanmu. In ba haka ba, sai a yi ridda a koma, a yi ridda a koma, mutum bai ma sani ba. Kuma hatsalin ridda, ko mutum ya sani ko bai sani ba, yana ridda, in yana da iyali, iyalinsa ta saku. Daga yayi ridda, aurensa ya lalace. Sallah idan ya ba a karɓar sallan wanda ya ridda sai ya dawo imani. Binne shi makabartan musulmi ma baya halatta. Kai tsaye a ce Allah ya ji kansa bai halatta ba. Yayi mai saboda yayi ridda. Ya gaji 'ya'yansa bai halatta, su gaje shi baya halatta inda suna cikin imani. Duk wannan fa daga kalmar ridda ɗaya ce ya faru. Shi sa Allah ta'ala yake jan hankalin mu ayoyi da dama: ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Wannan suratu Muhammad ne aiko, aya ta 33 zai zama. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya, kar ku yadda aikin ku ya lalace. Don me dalili? Lalacewan aikin iya da sauƙi, ba mu sani ba. Shi yasa fiyayyen halitta fa, ko zama yi a majalisi ɗaya, wallahi baya rabuwa da istighfari da tuba zuwa ga Allah. Shi fa Allah ya gafarta masa. Ibnu Umar, Allah ya kara masa ya ke cewa mun zauna majalisi ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin yana cewa rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Yace sanda na irga kafa 100, ya Allah ka gafarta mun, kai mai tuba ne, Allah ka gafarta mun, ka karɓi tuba na, kai mai tuba ne mai karɓan gafara. Wa fi riwayatin rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Wannan hadisi riwaya ne na Tirmizi, hadisi na 3434. Kaga muhallu shahid, fiyayyen halitta da yake da yaƙinin shi dan aljanna ne. Mu kanmu fa samun shiriyar sai mun bi shi, ba fa shi kansa ba, ni da kai ba za mu zama shiryayyu ba sai mun bi shi. Wa in tuti'uhu tahtadu, bin sa shine shiriyata ni da kai. Amma duk da haka yake tuba da neman gafara Allah a majalisi ɗaya sau 100. Ni da kai sau nawa muke yi? Yawan maimaita tuba zuwa ga Allah akan general zunubanka, ko da baka tuna wani abu ba, yana taimakawa wajen Allah ya yafe maka zunubin ba tare da ka tuna shi ba. Kuma in muna yi astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, idan muna yi mu riƙa hakaitowa a zuciyarmu cewa muna neman gafara Allah ne, muna tubawa, zuciyarmu ta riƙa taushi muna yi, ba irin yadda yanzu muke astaghfirullah, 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 haka ake yi. Shi yasa Al-Hasan ibn Abi Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi yake cewa istighfaruna yahtaju ila al-istighfar.
Wato shi istighfarin mu yadda muke yin sa bai shiga zuciya, shi ma ya dace a roƙa masa gafara Allah. Shi ma istighfarin neman gafara yake yi. Saboda haka ake mutum da ke istighfarin har cikin zuciyarsa. Tasbihi in muna yi ba ma kiya subhanallahi alhamdulillah, subhanallahi alhamdulillah, subhanallahi alhamdulillah, haka ake yi. Abinda ake so ka riƙa yi a cikin zuciyarka yana shiga, kana bin ma'anan, kana hakaito girman Allah, kana kaddara shi, kana biyayya zuwa gare shi. Don haka innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufran, kaga su ba su tuba ba akan lokaci, shine walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut. Kaga shine kenan lan tuqbala taubatuhum wa ulaika humud dallun. Gabanin mu je na uku, bari muku tambaya misali. Za ku iya bani misali ɗaya da ƙur'ani ya kawo na wani mutum da aka san sunansa ko mutane da aka san sunansu wanda suka tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala tun a duniya Allah ya karɓi tubansu? Kawo ayar. A rama ba mu misali da in sun baka gari.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan misalin ya dace da aya ta nawa? Ta 89. Shine illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Wannan aya da ya ka cikin suratul Tauba aya ta 118 shine kissar Ka'ab bin Malik da Hilal bin Umayya da Murara bin Rabi'a. Waɗannan guda uku wanda ba su ji yaƙin Tabuka ba, Ƙur'ani ya ce an yi fushi da su, aka hana iyalansu zama da su, aka hana sahabbai magana da su. Shine wa ala thalathati alladhina khulifu. Ayar ba yana da alaka da wannan ta 117 da Allah ta lake cewa laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim raufur rahim. Wa ala thalathati alladhina khulifu. Bayan karɓan tuban almuhajirin wal ansar sai ce da mutane uku, da Ka'ab da Umayya da Hilal, su ukun nan al-khullifu wanda aka juya musu baya da duk garin Madina ba mai magana da su. Manzo Allah ce kar a kula su saboda an je yaƙi ba su je ba, kuma uzurin su ba karɓaɓɓe ba ne a lokacin, kar a kula su. Suna zaune, Ka'ab yana zaune sai aka masa takarda daga kafuran wata ƙasa cewa ka dawo wurin, irin yan fundamental human rights. Sai suka yi wasiƙa, zo mu baka mafaka, ka bar nan ka je ka zauna. Sai ya ce hadihil musifa a'azamu min tilka, musifar a sa in bar addini na ba su kai. Ya ce ai kuma tafi wannan musifar da nake cike, ce ba zai je ko ina ba. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alaihim al-ardu wa dhaqat alaihim anfusuhum wa dhannu annahum la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Ƙasa ta musu zafi, ta musu tsanani, daga baya Allah ta'ala sai ya karɓi tubansu bayan sun tuba, saboda inna Allah huwa tawwabur rahim, shi Allah mai karɓan tuba ne. Kaga wannan misalin ya shiga misalin farko, waɗanda suka yi laifi suka tuba kuma Allah ya ce ya karɓi, thumma taballahu alaihim ai liya tubu ne. Kaga Allah ta'ala ya bayyana cewa ya karɓi tubansu, kuma ƙarshen aya ta 117 ta bayyana sai aka ce wa ala thalathati alladhina khulifu. Dan farkon 117 ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usrati wa ala thalathati alladhina khulifu ne. Su ukun su ma sun shiga cikin wannan dan, kaga Allah ya yafe musu. To wannan shine misali na farko, a yi laifi a tuba Allah ya karɓa. Sai kuma innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Wanda su kuma suka tuba suka ko kuma ya tuba yayi jinkiri sanda ya zo mutuwa ya tuba Allah ya ji karɓa. Akwai misali? Na'am.
Al'ana wa qad asaita. Jazakallahu khairan aramma. Wannan kissar Fir'auna kenan. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana min al-muslimin. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Wannan cikin Suratu Yunus, tun daga aya ta 90 zuwa ta 91, in kaga dama ka kara hada 92 duka. Muhallu shahid, kaga wajawazna bi bani Isra'ila al-bahara fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa. Lokacin da Allah ya ɗauki Musa alayhi salam da banu Isra'ila ke tare da shi, Fir'auna ya bi su ai. Lokacin da Musa ya shiga ruwa ya fita ya ƙetare, Fir'auna ya shigo, Allah ta'ala ya ce ruwan ya haɗe saboda ya buɗe wa Musa ya wuce. Allah ta'ala ya ce hatta idza adrakahu al-gharaq, har a daidai lokacin da igiyar ruwa ta kama Fir'auna zai halaka, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila. Fir'auna da kansa fa da ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce ana rabbukumul a'la, lokacin da zai mutu da kansa fa ya ce me? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila. Ka ji maganar, na yi imani la ilaha, kai ka ji kalmar shahada, annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila. Fir'auna ya yi imani da Allah a lokacin, ya ce da bakinsa wa ana minal muslimin, ya ce Allah na musulunta, shi ma yanzu musulmi. Sai ya ce me? Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu kaga ba karɓi tuban ba. Shine innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma sdadu kufran lan tuqbala taubatuhum. Ba za a karɓa ba. Saboda me? Saboda sun ki tuba akan lokaci, sanda suka ga za su bar duniya suka tuba, kuma aka halakar da shi, aka tserar da jikinsa. Wal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, don ka zama wa'azi ga 'yan baya cewa kar su riƙa garajen jinkirin tuba. In za su tuba, kawai su tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a kan lokaci. Shi yasa ya ce innal ladhina kafaru ba'da imanihim, kaga sun kafirce ba imani, thumma sdadu. Kalman summa iya nufin sun yi jinkiri. Inda a kuskure ridda ta faru suka dawo da gaggawa, ai sun kuɓuta ko? To hatsarin a nan shine ba su yi da gaggawa ba. Thumma na nuna a ta'khir, sun yi jinkiri da dama. Shine lil ataf wa tarahi, akwai ta'khir mai jinkiri mai tsawo. Duk inda kaga thumma ta zo mafiya a Qur'ani, na nufin na farko ya faru, sai bayan tsawon lokaci na biyu aka yi ƙoƙari, shine thumma sdadu kufran. Don haka akwai thumma da dama a Qur'ani. Thumma nawa ne a Qur'ani? Guda nawa ne, ustaz? Thumma muna da guda 337 a Qur'ani. Shine a tsangaya sai mu ce salazin. Ukun farko shine sa, laɗin uku na biyu bakwai za, sai a ce salazin. Shine ɗan shorthand da ake tuna adadi, sai a ce salazin. Hatta kuma sai mu ce akwai 142, sai a ce kamabin. To ka 100 ma 40 bin kuma biyu. So akwai shorthand da ake tuna su duka. Wannan ba shine karatun ba, arama mu ci gaba da karatu.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Innal ladhina kafaru, lalle ne wanda suka kafirce wa Allah, wa matu, suka mutu, wa hum kuffarun, suna kafirai, falan yuqbala min ahadihim, ba za a karɓa daga ɗayan su ba, mil'ul ardi zahaban, ko da ya cika kwatankwacin ƙasar nan ta duniya da zinare, wala wiftada bihi, kuma ya bayar don a cece shi a filin kiyama, ba za a yi ba. Ula'ika lahum azabun alimun, masu wannan siffa suna da azaba mai raɗaɗi, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mataimaka. Wannan shine na uku, wanda su kuma ba su ma yi yunkurin tuban ba, sun rayu a kafirci, suka mutu a kafirci. Arama, za ka yi ba mu misali ɗaya a Ƙur'ani?
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Wannan kai gidan kowa akwai, na tabbatar nan kai ba matsala. Suratul Masad ko? Aya ta 1 zuwa ta 5. Wannan misali ne kaman Abu Lahabi, asali a tarihi babban manzon baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma ya cutar da shi da bakinsa da bakar magana, har shi da iyalin suna sa masa kaya akan hanya don ta cutar da shi. Allah ta'ala ya ce tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu mahaluhu wa ma kasab, kuma ya ce sayasla naran zata lahabi. Wannan aya ta 3 muhallu shahid ne. Ai kaga bai tuba ba, bai yi yunkurin ya tuba ba, Allah ya ce zai tafi wuta. To kaga wannan ya shiga innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbal min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala wiftada bi. Koda sun bayar don su ceci kansu ba za a karɓa ba. Shine in muka koma ɗazu ayar da aran mai kada ce ku riƙe ƙarshen ta cikin aya ta 18 a Nisa'i da ya ce walal ladhina yamutuna wa hum kuffar. To shine wannan hukuncin, shine ba waɗanda suka mutu daman tun asali suna kafiran ba. To wanda suka mutu suna kafirai, wannan shine matsayinsu, wanda Allah ya musu tanadin azaba mai raɗaɗi. So waɗannan aya 17, 18 na Nisa'i da aran mai ba mu gudumawa suna karantar da mu hukuncin aya ta 86 ne har zuwa ta 91 cikin suratul Nisa, kuma yadda aka jero su a nan wurin haka Ƙur'ani ya jera su a can wurin. Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, lalle ne wanda suka kafurta, wa matu suka mutu, wa hum kuffarun suna kafurai, falai yuqbal min ahadihim, ba za a karɓa daga ɗaya daga cikin, ba fa dukkan su ba, ƙwaya ɗaya ya ba da cikin duniyan nan, wannan ƙasar tamu na zinare, za a karɓa? Ba za a karɓa ba. A wasu ayoyin Allah ya ce ko da akan wannan sun ƙara ƙara makawa misali ƙwaya ɗaya ya isa saboda lokaci.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض لو أن لهم ما في الأرض
Bi jami'an wa mithlahu ma'ahu.
لو أن لهم ما في الأرض ومثل
Jami'an wa mithlahu ma'ahu.
لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama cikin suratul Ma'ida ko? Aya ta 36 da 37. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama ma tuqbila minhum. Lalle ne waɗanda suka kafirce Allah, in duk abin da ke duniya nasu ne jami'an, bayan shi ɗin da shi ɗin a ƙara wata duniyar kwatankwacin wannan a kai, a ƙara ninka duniyar so bayar don a ‘yanta su daga wata, Allah ya ce ba za a yi ba. Jama'a, duk duniya a ce ta mutum ɗaya ne, a ƙaro duniyar kaman wannan, duk duniya fa, ƙasa nawa muke da shi a duniya? United Nations suna da ƙasa 193 wanda suke Majalisar Ɗinke Duniya kamar yadda ake faɗa. Suna da two countries da suke observers 195, su ne kaman Kosovo da Taiwan. Suna da ƙasashe guda biyu da ba a yi recognizing ba. In ka hada a ce ƙasa 190 da nawa da bakwai a duniya, 197. Sannan economy duniya gaba a ce duk wani na mutum ɗaya ne ya ajiye don ya bayar. Na biyu, economy duniya, International Monetary Fund, end of 2022 last year, suka ce economy duniya ya kai 100 billion USD zuwa 101.6 billion USD.
Shine dalar Amurka biliyan 101.6. A ce wannan duk na mutum ɗaya ne. Duk zinaren da ke duniya a ce da mutum ɗaya ne. Wace ƙasa ta fi kowanne tons na zinare a reserve nata? Amurka ne. Suna da unique tons na zinare ya kai 800. A wani wuri kuma a ce Australia suna da kusan haka. A Afirka, wace ƙasa ta fi kowanne? Ghana sun fi kowanne reserve na zinare, suna da shi ya kai 117. To a ce duk na duniya naka ne, sai ka haɗa su, mutum ɗaya ya haɗa su, kuma aka ƙaro masa kwatankwacin wannan aka bayar, sai ya je lahira sai ya ce bari ya bada wannan da Allah a bashi dama ya tafi aljanna shi kadai. Allah ya ce ma tuqbila min wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama. Ba ma kai su aljanna ba, kawai a ce dai babu azaba a lahira, kawai a basu su shawaraki, ba wuta ba aljanna, a basu su yi ta yawo. Wallahi kowannan ba za a musu ba. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Allah ya kare mu daga wuta. Ula'ika lahum azabun alimun. Allah ya ce wannan suna da azaba mai raɗaɗi. Wa ma lahum min nasirin, sannan ba su da mataimaka da za su kare su daga wuta. Allah ya kare mu daga wuta. Allah ya ba mu ikon tuba zuwa gare shi. Allah ya ba mu ikon yi wa kanmu hisabi dare da rana gabanin mu je lahira a mana hisabi. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.